Fa da zafi zafinta, gwamnatin jihar Plateau ta saka zazzafan kafiyu a jihar biyo bayan da matasa suka fita gari suna ramo gayya akan mai uwa da wabi. Ba tare ɓata lokaci ba, na gaya muku muhimman abubuwan da suka faru a Plateau, ko in ce Jos, daga ranar da aka yi hari unguwar Rukuba zuwa yau. Kamar da kuka sani, 'yan ta'adda sun kai hari unguwar Rukuba, wanda washe garin da aka yi wannan harin, wanda washe garin an yi wannan hare-haren, mutanen unguwar Rukuba suka ɗauki fansa, ko in ce suka kashe wani matashi mai suna Ibrahim, sabon aure kuma ƙofa, da sunan ramuwar gayya. Sannan bugu da ƙari, an waye gari yau ɗinnan bidiyo yana yawo na wasu matasa suna bi suna tara a daidai sau suna dukan mutane da sunan ramuwar gayya. Wani bidiyo da yake yawo, wata tsohuwa da ƙyar sojoji suka sata a cikin motarsu. Ko babban abin takaicin shine waɗanda ake targeting a wannan ramuwar gayyan su ne Hausa ko kuma Musulmai. A taƙaice dai, gwamnan Plateau ya saka curfew ɗin awa 48. Bugu da ƙari, ita kanta University of Jos an dakatar da wasu exams ɗin, an ɗaɗɗaga sai baba ta gani, da dai sauran abubuwa da suka faru. Ɗan daga cikin videos ɗin da na gani an saka sun tayar min da hankali. Ba don komai ba sai don ganin yadda ake bi ana duka ko ana ƙoƙarin a kashe waɗanda ba su ci ba su gani ba. Na farko, baka da dama ka je ka ɗauki ran da baka bayar ba, ma'ana baka ba mutum rai ba, baka da dama ka je ka ɗauke masa ransa. Sannan na biyu, rashin wayewar ta kai rashin wayewar da zaka je ka ɗauki fansa akan wanda ba shi maka laifi ba. Da haka bana bin goyon bayan wani Kirista ya ɗaga waya ya ce wai a je a ramuwar fansa akan musulmai. Haka zalika bana bin goyon bayan wani musulmi ya ɗaga waya ya ce a je a ɗauki fansa akan wasu Kiristoci da ba su je ba su gani ba. Najeriya, Allah ya haɗa mu zama ɗaya da musulmai da Kiristoci. Allah ne ya haɗa mu zama da juna. San da cewa faɗan Jos akwai faɗan addini da kuma faɗan ƙabilanci. Amma wani abu ne daban ka je ka ɗauki fansa akan wanda ya maka laifi, sannan kuma wani abu ne daban na jahilci ka je ka ɗauki fansa akan wanda bai maka laifi ba. Da haka ku daina zuwa kuna ɗaukan fansa akan wanda ba su muku laifi ba. Kuma ina roƙon duk masu followers ko masu platform da su kula da abin da suke faɗa wa mutane. Domin ka ɗaga ka ce mutum ya je ne ɗauki rayuwar fansa akan wanda bai masa komai ba, ya je ya kashe wanda bai yi laifi. Idan kai dogon tunani za ka gane da cewa fa duk wanda aka kashe, kai ma da jini a hannunka. Dan haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu.